Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a guzurin mai azumi. Wannan guziri abin da yake kunsa da shi shine babban abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu domin sa, shine bautata masa a doron ƙasa. To kuma kana cikin wata wanda ake tsantsan bauta a ciki, wata ɗaya ne, amma a wannan watan inda za ka jajirce ka bautata wa Allah, za a baka lada kamar ka shekara 83 da wata 6 kana bautata wa Allah. To ashe kenan asalin dalilin da yasa Allah ya halicce mu shine bauta. To mu yi aiki tukuru mu bautata wa Allah a cikin wannan wata, mu hana kawukan mu bacci, mu hana kawukan mu sukuni na wannan watan don mu samu yardan Allah. Duk wani damuwa da kake ciki da kunci a ciki a matsayinka na musulmi ko a matsayinki ta musulma, to wannan dama ce da za ka yi amfani da shi a matsayin guziri don ka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljani ba da ɗan adam face dan su bauta mun. Allah ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana neman arziki daga gare su kuma bana buƙata a ce sun ciyar da ni. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Domin lallai Allah shine mai yawan azurtarwa. Sai zo da siga ta mubalaga, sai ce dhul quwwatil matin, kuma ma'abuci ƙarfi mai tsanani. To wannan ibada, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a da aka yi masa tambaya ma hiya al-ibada, me ake nufi da ibada, sai ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-batinatu minha wal-zahira. Yace suna ne gamammiya, bi ma'ana ibada suna ce gamammiya ga duk abin da Allah yake so ya yadda da shi na zantuttuka, na ayyuka, na ɓoye da wanda yake a fili. Shi sa wannan Allah Maɗaukaki yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah Maɗaukaki ya ce qul, ka gaya wa al'ummanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankata, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah Ubangijin talikai kadai ya takaita, la sharika lahu, bayi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni in kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda ya miƙa wuya cewa Allah bayi da abokin tarayya a komai nasa. To ashe dan uwa musulmi, abin da kake buƙata a ciki shine kasancewa Allah ya halicce ka ne domin ibada. Shi yasa a cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaito, hadithi ne hadithul qudusi, wanda Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki ya ce khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum shayatin an rabbihim azza wajal. Na halicci bayina karkatattu daga bautata ma wani Allah zuwa ga kaɗai ta Allah kaɗai, sai shaidanu suka rikitar da su, suka dagula musu lissafi, suka koma suna bautata ma wani Allah a makwafin Allah subhanahu wa ta'ala. To dan uwana mai kallo da sauraro, ka sani cewa Allah ya halicce ni ne, ya halicce ka domin mu bautata masa, ba mu bautata wa zukatanmu ba ko mu yi sarranmu. To addini musamman a wannan wata mai albarka ya zama guzurinka tsantsan bauta, domin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka domin sa. Saboda haka ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah, ka bautata masa, ka yi ibada tukuru, sai ka ga Allah ya buɗa maka duniyar kuma ya buɗa maka lahirar. Wannan shine abin da kake buƙata a matsayinka na musulmi. Allah ya ba mu ikon ribatan wannan lokaci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.